Don haka shugaba, muna godiya matuƙa, Allah ya saka da alkhairi. Yan kwamiti sun ce in yi amfani da dama idan na karɓi abin magana in isar da godiyansu, ko kuma in roƙi alfarmar shugaba ya isar musu da godiya ga Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe a bisa yanda ya jajirce kullum sai ya faɗi irin gudunmawar da aka samu tun daga farko har ƙarshe, wadda wannan yana ƙarfafa ma jama'a gwiwa wurin bayar da taimako da kuma irin nasarorin da ake samu a duk lokacin Ramadan idan ya zo. Don haka ya shugaba, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba da ke jikin ajanda jawabi ne na, ko kuma ce ƙaddamar da rabo ne wadda shugabanni suka umarci a kai shi zuwa ƙarshe, sai jawabin manyan baƙi, wanda shi ma saboda ƙurewar lokaci shugaba na ƙungiya na Abuja shi kaɗai za mu nema kafin shugabanni na ƙasa ya sa albarka ko kuma yi godiya a wannan taro insha Allah. Ya shugaba, kuma Sarkin Sudan na Zazzau, muna godiya kuma muna maka barka da zuwa insha Allah. Dan matso gaba ko?
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abinda zan yi godiya ne. Shugaban kwamitin marayu ya yi, sakatare ya yi, saboda haka nan ni abinda kawai zan ƙara jaddadawa shine godiya ga Allah da ya ara mana rayuwa har muka ga wannan rana 21 ga watan Ramadan, kuma muka zo muka zauna don mu gabatar da wannan aiki da ya ɗora mana na tallafawa marayu. Muna godiya gare shi, kuma muna fata Allah ya tsawaita rayuwarmu mu ci gaba da wannan aiki har lokacin da ya ga shi ne daidai shekarunmu. Muna gode ma Allah. Muna gode ma shugaba da ya assasa wannan kwamiti, kuma muna ganin alkhairin da ke cikinsa, kuma muna fata Allah zai sa wannan ayyukan alkhairin da ake yi da dalilin kafuwan wannan abu ya sa a cikin mizanin ayyukan shugaba na alkhairi. Muna godiya kuma da babban sakatare da a duk lokacin da aka zo karatu zai faɗi sunayen waɗanda suka ba da taimako. Kuma wannan faɗin sunaye da kuɗaɗen da suka ba da yana ƙara ƙarfafa mu waɗanda ba su ba da ba su ma su ba da. Muna gode mu sakatare, ko muna fata shi ma Allah ya sa shi a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. 'Yan kwamiti kuma muna ganin ayyukan da suke yi, muna fata Allah su ma ya sa musu a cikin mizanin ayyukansu na alkhairi. Muna godiya ga Allah, muna fatan alkhairi. Yadda muka zo nan lafiya, Allah mai da mu gidajenmu lafiya. Su waɗannan marayu, Allah ya sa su amfana da abin da za a ba su, kuma ya zama mana abin taimako gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya shugaba, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Ya shugaba, ajandan mu ta gaba ita ce jawabi na babban sakataren ƙungiya na ƙasa, Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, wanda idan ya zo ya jawabinsa harkoki na shugabanni na ƙasa, to shi zai gabatar da shugaban ƙungiya, wanda shi ne zai yi jawabi na ƙarshe, sa'an nan sai kaddamar da wannan rabo na kayan marayu kamar yadda aka saba kowace shekara insha Allah. Kafin isowarsa, ga Alaramma Ahmad Suleiman zai karanta aya ɗaya ko biyu daga cikin Alƙur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة.
Gaskiya ba na tsaya nan na yi dogon jawabi ba. Makasudin taron namu, kwamiti tana so ta gabatar mana da abubuwan da Allah ya ba kwamitin daman tarawa a cikin wannan watan na Ramadan domin tallafa wa marayu, kuma ta sanar da mu shirye-shirye da tsare-tsare da ta yi na yadda za ta raba wannan kayayyaki zuwa ga marayu. Kuma shugaban kwamiti ya mana bayani cikakke. Da gaskiyar magana, ni dai na gamsu.
Alhamdulillah.
Ko ne dai ban sani ba ko gamsu ko ban gamsu.
Mun gamsu, akramakallah.
Amma Allah ya sani, ni dai a raina na gamsu. Kuma ina addu'a wannan kwamiti Allah ya kara muku albarka.
Amin.
Shugaba, yana tabbatar maka baka yi zaɓen tumun dare ba a wajen wa'annan 'yan kwamiti da ka zabo. Ka zabo mutane hazikai, jarumai, kuma masu amana. Wannan shine abin da muka gani da idanunmu. Abin da ba mu gani ba, Allah madaukakin sarki shi ya san wannan. Amma dai abin da muka gani da idanunmu, wani amana da ka danka musu, sun tsare wannan amana. Shugaban kwamiti watakila da yanzu haka ya gama shirye-shirye, ya kama hanya zuwa umra a ƙasa mai tsarki a cikin watan Ramadan. Amma na kira shi ofis, na ce ina so ka yi haƙuri, ka tsaya ka tsare wa shugaba wannan amana da ya ɗora maka har zuwa ƙarshen Ramadan, yadda zai zama komai an yi a gabanka, an ƙare a gabanka. Ya ce sakatare ce na ansa wannan buƙata, na janye tafiya ta, ba zan je ba, zan zauna in tsare wannan amana da aka ɗora mu. So, shugaba, wannan shine irin wakilin da yake da shi a wannan wuri, kuma da sauran mukarrabansa. Akwai manyan malamai, limamai masu daraja, masu kima a idanunmu, masu ba al'umma tarbiyya, da yan agajin mu zababbu waɗanda shekara da shekaru, tested and trusted, suna cikin wannan aiki ana yin shi, kuma suna gudanar da aikin yadda ya dace. Allah ya ƙara yi maka muwafaka wajen duk irin kwamitocin da za ka yi a wannan ƙungiya, ya zama an samar da mutanen da suka dace da ba za a samu ɓanna a ciki ba. Sannan shugaba, muna ƙara maka addu'a, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin.
Ka zama rumfa ga addinin musulunci. Shekaran jiya shugaba rufe tafsiri a Adamawa. Shugaba bai bar Abuja don zuwa Adamawa tafsiri ba, sai da ya tabbatar da duk tsare-tsare da tafsirin nan Abuja za a fara, ya samu shirye-shirye, ya yi nisa, ya kammala duk abin da ya kamata a yi, sannan ya iya tashi ya tafi Adamawa. Yana Adamawa, duk wata matsala ta shafi kwamitin tafsiri ana communication da shi a waya, yana ɗaukan matakai waɗanda suka dace domin ya ga tafsirin bai samu tangarɗa ba. Sannan shugaba ya rufe tafsirin nashi, ya sake tasowa ya zo jiya. Shekaran jiya rufe tafsiri da daddare, jiya ya shigo Adamawa. Abinda zai baku sha'awa ya baku mamaki, shugaba bai je gidansa inda zai kwanta ya ɗora kansa a fulo ba, sai da ya zo wajen tafsiri, muka rufe tafsiri tare da shi, muka yi sallar tarawih tare da shi.
Sai wajen ƙarfe 10 zuwa 11 na dare sannan shugaba ya ƙarasa gida. Hajiya an sha kwalliya, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga dangwala goshi, ga barbaɗa kumatu. Dan kwali tun yana gaban goshi har ya kai tsakiyar ka, har ya kusa ya tsakiya. Ana jiran shugaba ya dawo, shugaba yana nan ana ta yin izala. To gaskiyar magana, ba kowa Allah zai ba irin wannan jajircewar ba. Shi yasa lokacin da ya fito daga gidansa ya same ni ina jiran shi, ya ce, "Sakatare, ya haƙuri na makara." Na ce, "Wallahi shugaba, kai za a ba haƙuri. Ne baka makara ba, kuma wallahi ka riga kowa zuwa." Domin duk wanda ya kalli irin ɗawainiyar da aka yi da inda aka taso da inda aka zo, idan ma ba Allah ya ba da lafiya ba, wannan aiki ba zai yiwu ba. Shugaba, Allah ya ƙara tsare mana kai, ya ƙara tsare mana rayuwarka, ya ƙara wa rayuwarka albarka. Wannan alheri da ka assasa yau ba a Najeriya kaɗai ake yin shi ba. Duk ƙasashen mana Afirka suna na an ɗauka, ƙasashen Turai, ko ina ka je a duniya. A wannan tafsiri an aiko mana da gudunmuwar kuɗi da ta kai naira miliyan 2 tun daga wato Bangkok a ƙasar Thailand. Ɗan uwa yana Bangkok a ƙasar Thailand yana neman arziki, amma daga can ya ɗauko kuɗi naira miliyan 2 ya aiko domin a taimakawa marayu a wannan wuri. Wannan shi yake nuna ta yan gajejjeru gajejjeru da na ce na masu ɗan ƙananan ƙananan idanun nan duk ka ƙara buɗe idanunsu, tun daga wakilanmu da ke wurin suna yin abin da ya kamata. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya karɓa. Yadda ka tsare mana marayu, ran da 'ya'yanka za su zama marayu, su kuma Allah ya tsare su. Yadda ka taimakawa masu rauni, wata rana rauni zai same ka, kai kuma Allah ya nuna maka gata a wannan wurin. Kada Allah ya bari ka ga bakin ciki a cikin zuri'arka. Kada Allah ya bari ka ga bakin ciki cikin 'ya'yan da ka haifa. Kada Allah ya bari ka ga bakin ciki a cikin matanka. Kada Allah ya bari ka ga bakin ciki a cikin mu almajiranka da muke aiki tare da kai. Allah kar ya bari ka ga bakin ciki a wannan ƙungiya da kake jagoranta. Allah ya ƙara maka jagoranci, ya ƙara ƙarfafa ka. Da wannan nake gabatar da shugaba, kamar da na gaya muku, ban da wani jawabi a wannan wuri. Fa tafaddal mashkuran ma'ajuran mu'azzaman wa mukarraran wa mu'azzaza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nan yayi ko?
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قيما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. صدق الله العظيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, babban sakatare janar na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, tare da sauran shugabanni na wannan ƙungiya, musamman shugaban ƙungiya a FCT da kuma sauran 'yan majalisarsa, alarammominmu duka da suka taho tare da mu, marayu da iyayensu, kowa da irin matsayinsa a wannan wuri. Na ga shugaban jihar Gombe ma tare da mu na wannan ƙungiya, kuma organizing secretary, director general dama da shi da sauran tawaga na ƙasa baki ɗaya. Ina mana gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu shakka muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da samun wannan dama.
Sayyidina Ali, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi.
Amin.
Ce idan Allah yana so ya gafarta maka, sai ya sanya yawan istighfari a harcenka.
Allahu akbar.
Allah bai da niyan ya maka azaba kenan. Idan Allah madaukakin sarki yana son al'umma da alkhairi, sai ya samar da cikin al'umman waɗanda za su tsaya kan irin wannan aiki. Irin wannan aiki da muke kai, muna roƙon Allah ya karɓa.
Amin ya Allah.
Allah ya sa mun dace.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara sanya albarka mai yawa a ciki.
Amin ya Allah.
Wannan ƙasa ta mu Najeriya tana da bukatan ire-iren wannan ayyuka. Ya karɓi addu'a, ya sanya wa ƙasa albarka. Hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ba ku samun taimakon Allah, ba ku samun arziki sai saboda masu rauni a cikin ku da suke muku addu'a, sai Allah madaukakin sarki ya dube su, sai ya kawo muku tallafi na zaman lafiya. Ƙasar nan na buƙatar tsayawa a yi ta addu'a. Ya kamata gwamnati da sauran 'yan siyasarmu su yi tunani, dabararsu ba zai iya fidda su ba, dabarar mu ba zai iya fidda mu ba. Irin yadda Amerika ta taso wa duniya ta ko'ina ko'ina, fitintinu iri-iri, ya kamata mu tuna cewa ba abin da zai fidda mu sai komawa Allah. Ba mai ƙarfi da ya kai ƙarfin Allah. Babu wanda zai iya taso maka in kana tare da Allah sai ka samu taimakon Allah.
Insha Allah.
Shi yasa Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi. Ku dubi Annabi Ibrahim, wuta aka jefa shi, Allah ya ce wutar ya na
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
An jefa shi a cikin wuta, wutan baiwa Allah ce. Allah ya ce ya ke wuta, ki zama mai sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Sai gashi wutan ya gama konewa, ya tashi, ya karkaɗe rigarsa lafiya lau. Ba wanda ya bashi wannan gudumawa sai Allah.
Allah.
A cikin wannan al'umma akwai ɗaya daga cikin magabata wanda yake in ya zo majalisan Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar ya tashi, Abu Muslim, sai ya ce maraba lale da wanda a cikin wannan al'umma aka kama shi, aka ƙona shi, aka haɗu, aka yi mishi majajjawa irin abin da aka yi wa Nabi Ibrahim. Bayan an gama, sai aka same shi yana sujada, yana ruku'i, lafiya lau, ba abin da ya same shi.
Allahu akbar.
Ba mai kare ka daga wannan banda Allah subhanahu wataala. Ya kamata mu ƙara ganewa Allah nan da muka dogara gare shi shine wanda Fir'auna ya kama jarirai yanka sama da dubbai ko ɗaruruwa, wanda yana tsoron za a ƙwace mishi mulki. Sai gashi Allah ya kawo Annabi Musa, an haifo shi, aka ɗauko shi, aka kawo gidan Fir'auna, dole ya rene shi, kuma shi ne ya zama sanadiyar tafiyar da mulkinsa. Ya kamata ɗan adam ya gane dabararsa baya iya kowa ina sai ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Masu mulki galibi akan yaudare su, akan kawo musu abubuwa iri-iri na yaudara, a ce za mu riƙe muku mulkin, za mu yi kaza. Mafi yawa masu wannan yaudaran bokaye ne da sauran abin da yake ya kamata su. Don haka in aka komo wa irin wannan tunani, irin wayannan mutane, aka zama ana ɗaukan mataki don tausaya musu, to sai Allah ya dubi haka sai ya kawo mana sauƙi. Sauƙin da muke ciki ba wanda zai kawo mana shi banda Allah subhanahu wataala. Ina addu'a irin wannan ƙoƙarin da muke yi gwargwadon abin da muke iyawa, ya Allah, muna kamun kafa da wannan, Allah ka tausaya wa wannan ƙasa.
Ya Allah.
Allah ka tausaya wa al'ummar mu. Allah madaukakin sarki ka ba mu mafita.
Amin ya Allah.
Jiya Sheikh Kabiru Gombe, babban sakatare, ya yi jawabi wurin tafsiri cewa tunanin gwamnati da ta gabata ko gwamnati da take ciki ita ce take kawo bala'i da tashin hankali.
Amin ya Allah. Wallahi.
Har yanzu mutane in ba su gane cewa Allah ke jarabar su ba, to akwai matsala.
Gaskiya.
Duk gwamnatin da ta wuce sai an ce gwanda ita akan gwamnatin da ake ciki. Haka zai ta faruwa daga nan har zuwa tashin alkiyama. Me zai sa haka ya daina faruwa? Sai mun gane cewa mu ne masu laifin. Ya za mu yi mu gyara? In an tashi ɗaukar shugaba, daga ina za a ɗauka? Daga cikinmu. Idan muka gyaru, muka zamanto mutanen kirki, kenan al'umma ta zama na ƙwarai, shugaba ma zai zamanto yaya? Na ƙwarai. Allah ka ba mu ikon gyara wannan.
Amin.
Wannan harka na marayu, duk wanda ya tsaya mishi sai ya ga taimako na Allah subhanahu wataala. Akwai babban abin da ya ke sanya ni tunani kullum. Idan ka taimaki maraya, ka taimaki al'umma. Wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wannan yanayi da muka ɗauko na taimakon marayu, ya kamata 'yan jarida da sauran al'umma ku gane ba fa marayun Izala ba ne waɗannan. Ba marayun ƙungiyar Izala kawai muke taimako ba. Duk wanda aka ce maraya ne musulmi, za mu taimake shi.
Kai har wanda ba musulmi ba, in muka gane maraya ne akwai buƙatar mu taimaka mishi, gidajen makwabtanmu za mu taimaka mishi. Da Allah marayun nan, ina tambayar ku, duka ku ne yan izala?
Na.
Ba duka ba ne. Saboda haka sai kenan kada wani ya ɗauka wani program ne da izala ta kawo take wa 'ya'yanta. A'a, ai yanzu shugaban kwamitin marayu, Allah ya saka mishi alkhairi, bayan da ya jawabi akan tallafawa marayu, sai ya ce akwai kuma waɗansu masu yi wa ƙungiyar hidima waɗanda sun rasa rayuwarsu yayin da suke wannan hidima, shine muke ce alwafa. Wayannan su kuma mun ware ɗan 50,000 50,000 da za a kai gidajensu. Kenan duk wannan miliyoyi da aka sa, 37 aka so shinkafa, miliyoyi nawa, kusan 60 da ba 'yan izalan ake ƙoƙari a bawa ba, wayanda suka yi wa izalan hidima rayuwarsu ya kare, iyalansu ma abin da za a kai musu 50,000 50,000. Kun ji ya nuna kenan a sai akasarin abin da ake bayarwa ana bayarwa ne zuwa ga al'umma. Shi yasa yau al'umma ta gamsu babu wata ƙungiya da take tausayawa maraya, take tausayawa al'umma in wani abu ya taso kamar wannan ƙungiya mai albarka. Shi yasa taimako yana da muhimmanci. Wani bawan Allah ba musulmi ba ne a Najeriya, kullum nan tsaya sai na buga wannan misali. Ya zo yana raba wa guragu kekuna na gurgu, an rarraba, an zo ana jawabi, sai wani gurgu zai yi jawabi a madadin sauran, ya yi jawabin godiya, sai ɗayan kuma ya zo ya ce yana so ya yi magana da wannan bawan Allah bayan an gama raba taimako. To dole sai ya sunkuyo saboda gurgu ne, ba zai iya magana da shi a tsaye ba. Ya ja rigansa ya ce ina son yi wani magana ne da kai. Da ya zo sai ya kalli fuskarsa ya ce na yi haka ne don ga fuskarka saboda in mun shiga aljanna ko zan gane ka.
Allahu Akbar.
Yanzu har ya bashi aljanna saboda abin da ya mishi kawai na kyautatawa a nan duniya. Ya ku yan uwa, a sai taba zukatan irin wannan bayin Allah ba ƙaramin alkhairi ba ne. Za a fidda su daga cikin wani kangi da wani hali. Mun sha ruwa da 'ya'ya marayu ga alarama Nasiru Bello Adamawa.
Ƙwarai da gaske.
Mun tara marayu 150, aka selected ɗinsu, na ce za mu sha ruwa da su Irin da su da iyayensu, uwayensu.
Da iyaye.
Kenan su 150 'ya'ya marayu da uwayensu su ma sun kai 150. Sannan tare da jami'an ƙungiya da sauran 'yan agaji, akalla a wurin taron mun kai kamar mutum 400 zuwa 500 wanda muka shirya. To amma kowane tebur ba ware marayu aka yi haka ba, a kowane tebur sai muka sanya marayu guda huɗu da kuma maluma guda uku a tsakani don su zauna su ci abincin tare da marayu. Tebur ɗin da muka zauna za mu ci, da ni da alarama Nasiru Gwandu muna kan wannan tebur. Yaron da yake kusa da ni an kawo tsire, sai in zare in bashi, sai in zare wannan in bashi. Sai da muka gama za mu je an ci abinci, sai ce baba mun gode fa. Na ce Allah muku albarka. Ya ce baba ka yarda in ɗiba yanzu in kai wa mamana ga ta can?
Allahu Akbar.
Sai na ce ai ita ma yanzu an kai mata. Sai tashi ya leƙa, sai ce lalle an kai mata.
Allahu Akbar.
Bayan da aka gama an bar abincin da yawa, ya ce baba ka yarda mu ɗiban tafi da shi gida?
Allahu Akbar.
Wannan sai yasa ni fashe da kuka, domin abin da yake gwadawa bai taɓa samun irin wannan abincin ba, kuma inda zai samu bari ya tafi tare da shi gida.
Allahu Akbar. Akbar.
Wannan ya nuna irin tausayin da aka yi musu da irin farin cikin da aka sanya musu. Wato Allah kaɗai ya san wato irin tunaninsu da za su yi.
Wallahi.
Shi yasa ɗaya daga cikin yaran da ya tashi yana godiya, ya ringa kiran sunana yana ambato da alkhairi da wasu abubuwa wanda a lokacin na kasa iya mallakan wato zuciyata saboda abin da yake nunawa na farin ciki da ainihin wato murna. Abin da nake cewa yan uwa, in muka tsaya muka tausaya wa wayannan marayun, Allah zai taimake mu.
Insha Allah.
Iyayen marayun kuma a ƙarfafa su. Wannan abin da kuka ɗauko na program ɗin ƙarfafa ba wa iyayen marayu sana'a yana da kyau. Ina so in ƙara kira ga duk wayanda suke da dama, mawadatanmu da gwamnati, ku yi supporting wannan program. Idan za a samu uwar maraya guda ɗaya a bata akuya guda huɗu, za ka yi mamaki. Akuyoyi ƙwara huɗu suka ɗauka ba wani abu ba ne. Yanzu mun gano akwai akuyoyin da ake da ainihin wato aka yi breeding ɗinsu. Kowane akuya a wata 6 na haihuwan 'ya'ya huɗu. Ka ba ta ƙwara huɗu kuma duka mata ko da namiji ɗaya, za su haifi 'ya'ya huɗu huɗu a wata 6. A wata bayan wata 6 kuma su sake haihuwan huɗu. Kenan a cikin shekara ta da akuyoyi nawa?
10.
Sannan yanzu akwai ƙasan Qatar da ƙasar Saudi Arabia sun zo suna so a riƙa sayan wannan awakin a Najeriya. Kenan in muka buɗe wannan ƙofofi, kowane shekara za mu yaye uwar maraya masu yawa waɗanda za su tsaya su kula da karatun 'ya'yansu, su kula da yau da gobe na ainihin wato 'ya'yan. Ba wai kawai in Ramadan ya yi mu ba su abinci ba, dole mu kula da iliminsu, dole mu kula da kiwon lafiyarsu. Haka ba zai yiwu ba, za mu iya ɗauka kullum ba. Amma idan muka creating cewa iyayen marayun nan za mu yi empowering ɗinsu, to abubuwa za su yi kyau. Ina kira ga mawadata, in akwai wanda yake so ya ba mu wani plaza ɗinsa, plaza ko wani gida ko wani mai kama da haka a matsayin wakafi, shi ya je ya haɗu da shi can a gidan aljanna. To ga ƙofa ya buɗe. Domin manzon Allah ya ce kun fi son dukiyan maraya akan dukiyan kanku. Sahabbai suka ce, a ya Rasulullah, mun fi son dukiyan mu. Sai manzon Allah ya ce dukiyan ku shine abin da kuka ci kuka yi sadaka a nan duniya. Dukiyan maraya wanda kuke tarawa ku bar shi a baya. To a sai ku ɗauka tun yanzu ku aika lahira ku je, shine alkhairi. Ballantana irin 'ya'ya da ake da su wanda ba su da tarbiyya, ba duka ba, akwai tarbiyya ga waɗanda aka tsaya sosai. Da zaran ka koma ga Allah, kaɗan ne daga cikin 'ya'yanka wanda za su iya tausaya maka. Malam Kabiru ya san ba mu labari, akwai wanda a kotu aka je an raba gadon mahaifinsa. Bayan an raba wa kowa, sai aka samu wani abokinsa yana bin sa bashi, an rasa ya za a biya bashin. Aka ce to cikin abin da aka baku na gado ku kawo a har hada don a biya wa babanku bashi. Duk suka yi. Sai guda ɗaya ne ya yarda, ya ce shi ya yarda a ɗauki bashin gaba ɗaya a cikin abin da aka ce ake bin babansa a biya. Ko da aka ɗauka aka biya, sai ga shi wannan mai bashin ya ce ya yafe. Bayan ya yafe kuma ya gane wannan ɗa shi kaɗai ne mai amana, ya ɗauke shi a matsayin abokin aiki. Saboda haka irin wannan 'ya'ya muna buƙatar su. Kenan ya za ka yi ka tabbatar da ka yi abin da ya kamata? Nan ba zan gushe ba, ina addu'a ga Hajiya Asiya Baman Tukur, wanda ta turo gudumawa a wannan taimako na nan. Tana ɗaya daga cikin almajiranmu da muka assasa ƙungiyar Form 1 a jihar Adamawa. Tana Saudi Arabia, ta kira ni, ta ce, "Sheikh, na zo Saudiya yanzu haka ina umra, amma na zo da wasu gwalagwalai na da na ga ya kamata in sai da su. Na ma sayar, ina tsammanin zan samu kamar miliyan 10 zuwa 10. Za so in ba da shi sadaka, in ka zo umra ka karɓa ka koma a yi aikin addini da shi." Na ce, "Hajiya, ba haka za a yi ba. Tun yanzu ki kawo, ina da wanda zai karɓi wannan kuɗin a wurinki." Ta ce, "Sheikh, abin da nake tsoro shine kada shaiɗan ya zuga ni. Da na yi tsammanin zan samu miliyan 12 ko 13 ko 14, amma yanzu da na sayar da gold ɗin, abin da na samu miliyan 53, kuma na ba da shi duka fi sabilillah." Na ce, "Hajiya, Allah ya saka miki, ya za a yi?" Ta ce, "Akwai Bindawa gari na ne, mun je da Sheikh Kabir Gombe buɗe masallacin da ta gina mana." Ta ce ina so a ba su miliyan 13. Akwai masallacin 'yan lilo a Kaduna, inda kusa da gidan mahaifinta, nan ma ta yi wani aiki na addini. Ta ce a ba su miliyan 10. Ta ce inda Malam Kabiru Gombe yake tafsiri a Abuja, na ji kullum sai ya karanto marayu, an yi kaza, an yi kaza, a sa miliyan 10. Saura nawa? Miliyan 20. Ya ce inda kai kuma kake tafsiri a sa miliyan 20. Kina ta raba miliyan 50 nan a lokaci guda. Tana Saudi Arabia yanzu, bata dawo ba. Don tunanin ta ce karfafawa da ake ta yi na tallafawa maraya, na ga ya kamata in yi wannan. Yan uwa, a sai kenan duk wanda yake ya taimako saboda Allah, Allah zai taimake shi. Wannan abu da Malam Kabiru ke yi ya karanta kullum sunaye, na ga tasirinsa don na yi aron haka. Har ma mutane suna damuwa, ran nan gwamna zai zo, sai aka ce mishi ana ƙirga sunayen wayanda suka ba da taimako fi sabilillahi, don Allah ya dan dakata ya zo. Kafin ya zo sai ce, "Ya za ku ce in dakata? Ai ya kamata ne ma zo don abin nan." Kafin ya zo, wasu abubuwa kuma suka hana shi zuwa. Kenan tasirin karanta wannan sunayen, wani ya ba da 10,000, 1,000. Akwai wanda da nake karantawa duk rana sai mun ga ta sanya ₦10,000. Akwai wacce tun daga bara azumin da ya wuce, duk watan duniya sai ta sa ₦200,000 a akawun ɗin marayu na jihar Adamawa.
Wata.
Har duk wata, har ya zuwa wannan wata da ake ciki da ya gabata ta saka. Kenan mutane sun ansa irin wannan kira, suna yin abin da ya kamata. Shi yasa na ce jiya kafin mu taso, akalla asusun marayunmu na jihar Adamawa can gefe akwai naira miliyan 53 wanda muka tara saboda marayu wancan jiha. Ya nuna ga nan yanzu an samu miliyan 70 da wani abu. Sauran jihohinmu kowanne in aka ɗauki irin wannan.
Da wuya a kasa. Yanzu bara a majalisar mu bai wuce naira miliyan 20 da wani abu aka samu ba.
Samu.
Amma bana saboda mun ɗauki wannan hanyar ta karantawa da kiran suna, yanzu har an samu miliyan 50 da wani abu, ya zama dubu.
Yanzu ya wuce ma kila.
Ina fata yanzu ma zai wuce.
Insha Allah.
Ina fata sauran masu tafsiri a yi amfani da wannan dama a ci gaba da kiran ɗaiɗaikun al'umma masu 1,000 1,000 nan da kuke kallo, kada mu rena wannan. Ma bayan Ramadan in za mu buɗe mu ce university ɗinmu kowa ya ba mu 1,000 a Najeriya, a sa sadaka saboda Allah. Idan aka samu mutane miliyan 1 suka sanya mana 1,000 ɗaya, nawa zai kai? Ya nuna a hankali kwamitin marayu ma za mu ce in za a ci gaba da wannan, sai an samu abin da za a riƙa ba kwamitin marayu da sauran kwamitoci. Daga wurin wa? Daga wurin talakawa, ba sai mun juya wurin su Dangote da sauran manya-manya a gwamnati ba. Su in sun kawo, mu ce Allah ya saka da alkhairi. In ba su kawo ba ma, sun san mun kama hanyar dogaro da kanmu.
Insha Allah.
Saboda haka ina fata ku tsaya mu dogara ga Allah subhanahu wataala, sannan mu riƙe asbab da zai taimaka wurin samarwa hanyar da wannan ƙungiya za ta ƙara dogaro ga Allah. Ina kira ga maluma da suke wa'azi da karantarwa a duk inda suke, su sani ba amana ce inda suke zaune suke karantarwa. Kada wani abu ya ɗauke su su kama hanyar yin abin da ba shi ne karantarwa na Alkur'ani da sunna ba. Kada wani ya ba ku haushi, ku yi amfani da dama don ku wuce haushi a kansa. Ku yi ƙoƙarin huce haushi akan wanda ya taɓa Allah, ya taɓa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ba wanda ya taɓa darajar ku ba ko ya taɓa darajar wani naku. Ina fata Allah ya ƙara yarda da abin da muke yi.
Amin.
Allah ya sanya albarka.
Amin.
A madadin kaina da sauran wannan ƙungiya da jami'anta, tun daga shugabanni na ƙasa da kuma na wannan ƙaramar hukuma ko na wannan headquarter ta FCT, ina buɗe wannan tallafi na marayu na wannan shekara ta 1447 hijirar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ina addu'a duk wanda suka taimaka suka ba da gudumawa a irin wannan tallafi, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya sanya albarka.
Amin.
Sheikh Kabiru Gombe, ba za mu gushe ba muna maka addu'a, irin addu'a da kake mana, Allah ya ƙara maka albarka.
Amin.
Allah ya ƙara sanya wa harcenka albarka.
Amin.
Allah ya wa zuriyarka albarka.
Amin.
Kai ma lokacin da Allah madaukakin sarki zai karɓe ka, Allah ya kula da ainihin wato marayunka.
Amin.
Irin yadda ka tsaya ka kula da waɗannan marayu saboda Allah.
Amin.
Allah ya ƙara maka jagora, ya ƙara sanya wa tasiri cikin wa'azinka da karantarwanka.
Amin.
Yadda ka tsaya ba wa Alƙur'ani da sunna kariya, Allah ya kare ka daga sharrin ƴan ƙalaƙato.
Amin. Amin.
Allah ya kare mu daga sharrin ƴan ƙalaƙato da ƴan sauran ƙawayensu da suke sun shirya mummunan shiri. Allah ba zai ba su iko ba. Allah madaukakin sarki ya san irin wanda makirai suka shirya makirci, kuma Allah ya ba da kariya ga bayin Allah. Allah muke roƙonka albarkacin wannan ayyuka da muke, ka ba mu kariya daga sharrin masu sharri. Sannan kuma ƙarshen su ya zo in Allah ya yarda.
Insha Allah.
Domin faɗa da sunna faɗa ne da ainihin wato Alƙur'ani. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, waɗansu sun zo wurinsa, mutanen Nasarar Najran, suka ce suna ƙaunar Allah. Qur'ani ya ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah."
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
In kun ce kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. Saboda haka ya ku kiristocin Najran da ku zo wurin manzon Allah, manzon Allah ya ce to ai sai ku ɗauki misalin abin da Annabi Isa ya bari a cikin littafin ku. Ya ce akwai wanda zai zo daga baya, wanda zai zo baya na sunansa Ahmad. To ai ni Ahmad din kun sani, ku bi ni in kuna son Allah. Saboda haka sai kenan shi yasa sa dan Abdullahi ya ce duk wanda yake son Allah, alamar son Allah shine hubbul Qur'an, ka so Alqur'ani. Sannan alaman kuma son Alqur'ani shine son manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Alaman son manzon Allah shine son sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai kenan ya ku bayin Allah, wajibi ne mu komo zuwa ga ainihin wato littafin Allah, mu ba wa littafin Allah kariya da kuma sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Kabir Gombe, Allah ya kara tsare mu baki ɗaya.
Amin.
Sauran wanda suke hidima wa wannan aiki na addini da alarmomi, musamman ma zuga zuginka, ka san akwai zuga zugin Sheikh, shine Sharunawa, shine mai zugo shi da ayoyin Alqur'ani. Saboda haka Amin Suleiman, ni kuma ga nawa zuga zugi ko, amma zugi na Alqur'ani. Saboda haka a zugo da Alqur'ani, a yi zugin da za a tsaya a kare Alqur'ani, a kare martaba na Allah, ba wai a yi zugi a yi ma kafara ka je ka faɗi magana da ba daidai ba. Saboda haka yana addu'a Allah ya ƙara sanya mu akan daidai.
Amin.
A yi ta tsayawa ana kare martaba na Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa.
Amin.
Matsayin ainihin wato Alqur'ani da sunna, Allah ya ba mu ikon tsayawa wurin kare su.
Amin.
Allah ka mana jagora.
Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Okay.
Zai je can ne. Za mu yi a bashi.
Eh? Okay, to.
Ah,
Assalamu alaikum warahmatullahi
Da Allah ba kowa da kowa zai je ba, saboda 'yan social media suna da buƙatar ɗaukar hotuna. Idan an taru gaba ɗaya, hoton baya yin kyau sam. Don haka ɗan yi haƙuri, tsara ba gaba ɗaya za a je ba. Abubakar Mustapha da Ahmad
Abubakar Mustapha.
Sai bayan ka da ɗaki.
Allah maka albarka. Allah maka albarka. Ah, to Allah miki albarka.
Mu je ga next.
Je gaba.
Kai, kun tafi da maraya, kun tafi da maraya kamar Ah, to.
An tafi da ni. A da
To, wannan kyallen na shi aiki.
Allah ya albarka tawa. Kwarai kuwa. Alhamdulillah, ka je ka dinka kuma ka sa ko dan sallah. Ka sa albarka.
Masha Allah, mun ji daɗi wannan.
Yawwa, to ke ma Allah ya albarka ko? Nasara.
Masha Allah.
Allah ya ji kan iyaye.
Sai Ibrahim Jibril da Sumayya Sani.
Ƙara gaba.
Allah maka albarka. Sa albarka ko? Sa albarka.
Yanzu nan sai ban sai.
Ke ma Allah ya albarka ko? Allah ya albarka.
Zama zai maka.
Sai Gwagwalada.
An samu
Ƙara gaba, ƙara gaba, ƙara gaba, ƙara gaba. Ƙara gaba.
Ga mu nan, ga mu.
Ka gani ba?
Eh, kware wallahi bai da haifa ne. Babu da Allah sa albarka ko? Allah muku albarka. Allah muku albarka.
Ƙara gaba, ƙara gaba. Eh, yara ne.
Sai Ali Musa Dauda Daɗi da Zainab Ibrahim.
Kwali. Bai da haifa ne. Eh, Allah sa albarka. Allah muku albarka ko? Insha Allah, insha Allah. Ke ma Allah ya albarka. Albarka. Allah ya ji kan
Musa Yakubu da Ummul Khair Ibrahim.
Musa Yakub. Wani Musa. Allah ya albarka. Wani wala Musa. A samu magani a sako? Eh, ya gaban. Eh.
Eh, ai ƙoƙari a yi wannan abu.
Eh, a tabbatar da an sa magani. Ku yi treating, ku ɗauki mataki. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ƙara gaba ku buɗa.
Eh, duk da haka akwai magani shi. Sawo sunna ko? Ah, masha Allah, barakallahu fikum. Masha Allah. Ka tsaya kai ƙoƙari ko? Ai ta karatu kuma Allah ya albarka. Insha Allah. Masha Allah. To Allah ya muku albarka. Masha Allah, Allah ya muku albarka. Masha Allah. Shakirin Allah.
Ya gaji marayu.
Kyau marayu magani. Masha Allah. Allah ya albarka. Aisha? Ko? Allah ya albarka. Sannu ai sallah lafiya. Masha Allah. Masha Allah.
Sai Joy.
Join group.
Maraya ya ɗauka da yawa.
Ah, wakili ne wannan.
Ina
Eh, join agaji. To, ga wakili. Masha Allah. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar kuke gani, shugaba na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a Sunna, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya kaddamar da wannan ba da tallafin marayu, kuma yanzu za a ci gaba da baiwa saura ta yadda fara da baiwa kowace karamar hukuma da wakili ɗaya. Alhamdulillah, ya kuma dawo ya zauna kamar yadda kuke gani, za a ci gaba da gabatarwa insha Allah.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Amma yi a abokin za mu samu.
Da wannan za mu ƙara jaddada godiya
Ga shugaba da sakatare janar na wannan goyon baya da sauran al'umma da suka amsa kira. Muna fata kamar yadda aka zo lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Sa'an nan kuma za mu roƙi Injiniya Salisu Muhammad Gombe, shugaban ƙungiya na jihar Gombe kuma National Organizing Secretary, domin ya rufe mana wannan taro da
Ka saita mun shi.
صلوا على النبي الكريم. Allah, muna roƙon ka wannan taro da aka yi domin tallafa wa marayu da taimaka musu. Shugabanninmu da suka shirya wannan abun, Allah ka tallafa musu, Allah ka taimaka musu, Allah ka musu jagora. Ya Allah, wannan kwamiti da ta tsaya tsayuwar mai daka ta riƙe wannan amana da aka ɗora mata, Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Ubangiji, wannan aiki ƙarƙashin wannan ƙungiya wanda shafi ƙasar nan gaba ɗaya, sauran ƙasashe, domin tallafa wa gajiyayyu da marayu. Ya Allah, ka dubi wannan aiki, ka tausaya mana, ka kawo mana sauƙi a cikin ƙasarmu. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله وعلانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد وأنت على كل شيء شهيد. لك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب.